Ja ƙaya.
Kowa ya ja ƙaya.
Kowa ya ja ƙaya. Kowa ya ja ƙaya.
Sai kaya ta zaci wallahi.
To madalla, mai saurare, idan kana biye da mu a makon da ya gabata, mun tattauna ne kan amfani da kafafen sadarwa na zamani ta hanyar da basu dace ba, ka kuma ji irin yadda muka tattauna da kuma sharhin da muka kawo, har ma da batutuwan da malamai suka yi game da illar wannan ɗabi'a ta amfani da kafafen sadarwa ta hanyar da basu dace ba. Mai saurare, kafin mu bayyana maka maudu'in da muka tafi da shi a wannan mako, bari mu ɗan ja hankalinka kaɗan kan wani al'amari da ka riga ka san shi, amma ruɗin duniya ya hana ka tunawa da shi. Wato idan ka tsaya ka nutsu sosai, za ka fahimci cewa wannan duniyar da muke ciki ba komai cikinta sai ruɗi da jarabawa, musamman ma idan a wannan ƙasa tamu kake. Kullum al'amura ƙara sauyi salo suke, ba ga shugabanni ba, ba ga mabiya ba, kuma al'amura ƙara ɓalɓalcewa suke. Ba kuma kowa ne yake tsayawa ya tambayi kansa dalilin da yasa ake cikin wannan hali ba. Kowa dai rayuwarsa yake, sai idan ya ji kebura sannan ya tuna da Allah. Kaga dai halin da ake ciki, duk mutane sun bi sun zabure, yunwa da rashin tsaro kullum ƙaruwa suke. To ba komai ne ya jefa mu cikin wannan yanayi ba sai abin da muka shuka da hannayenmu, kuma su ne abubuwan da muke girba: cin amana da zalunci da hassada da baƙin ciki, annamimanci da munafurci, shirka da bibiyar jinsi da shu'awa, mace ta bi mace, namiji ya bi namiji. Waɗannan su ne zunuban da duk al'ummar da ta rungume su ba za ta ga haske ba, kuma su ne suka kawo mu nan gurin da muke. Idan kuma kana shakka kan wannan batu, je ka karanta Alƙur'ani, aya ta 41. Allah yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wannan tafsirin ayar kuma sai idan ka samu malamai sa yi maka shi dalla dalla, amma dai gundarin ma'anarta shine abubuwan da muke aikatawa da hannayenmu su ne ke jawo mana waɗannan masifu da muke fama da su, ba kuma za mu samu waraka daga waɗannan masifu ba har sai mun kiyaye waɗannan muggan ɗabi'u. Ka dai duba ka ga yadda ake zubar da rayukan bayin Allah ba tare da wani dalili ba, kawai sai dan abin duniya. Misali, abin da ya faru da wani matashi a wata unguwa a nan Kano da aka tsinci gawarsa yashe cikin jini, an yi mata yankan rago, ga kuma allurai an caccaka masa a wuya, kamar dai yadda ganau suka shaida mana. Mene dalilin yi masa wannan ɗanyen aiki? Wai babur ɗin a daidaita sahunsa ake son ƙwacewa, shine aka ribace shi, aka kai shi surkuki inda ba kowa, aka yi masa wannan cin zarafi kamar yadda ake zargi. Bawan Allah mutumin kirki, wanda a bayanan da muka samu shi ne ma yake jan ragamar gidansu, idan an ci an sha to da taimakonsa ne da kuma sana'ar ɗan sahun da yake. Da yake ɗan adam baka raba shi da buri, kana taka ne Allah na tasa, ashe aurensa ma ya kusa, ‘yan watanni kaɗan suka rage, amma waɗannan ɓata gari marasa imani suka yi masa wannan ɗanyen aiki, suka kuma gudu da ɗan sahun. Kai, duniya makwantar rikici. To amma ko ba komai dai ka iya cewa ya rataye a wuyansu, kuma tuni jami'an tsaro suka shiga bincike domin gano waɗanda suka yi wannan mugun aiki, kuma insha Allah ba za su ci banza ba, sai sun zo hannu kamar yadda Shamsiyya ma ta zo hannu. Ka dai san labarin Shamsiyya. Labarin Shamsiyya dai ba baƙo ba ne, musamman ga waɗanda ke bibiyar kafafen sadarwa na zamani. Sun ga yadda labarin ya ja hankali, wasu na Allah wadai, wasu na nuna tausayi kan yadda yarinyar da bata kulle shekara 20 a duniya ba za ta jefa kanta cikin mummunar ɗabi'ar satar wayoyin mutane, tana bi gida-gida, musamman wuraren taruwar mata, tana jawa waɗanda suka yi wasarare da wayoyinsu kunne. Tunda aka wallafa hotonta a shafin Facebook, mutane ke tururuwa ofishin Sikiyawa suna neman haƙƙinsu gurin Shamsiyya. Abin dai kamar almara. Yarinyar da ya kamata a ce tana makaranta ɗaukar darasi, wai ita ce ke tara maza har huɗu suna taya ta yin alabuɗa da dukiyar jama'a. Tun bayan da aka shiga sabuwar shekara ta 2025, kowa addu'a yake Allah ya sa a shiga a sa'a domin samun yalwar arziki da kwanciyar hankali da lumana, amma wasu sun shigo ta ba daidai ba, kamar dai irin su waɗancan da waɗancan da cikamakinsu irin su Shamsiyya. Ga ta dai, ku ji ta da bakinta.
Me sunanki?
Shamsiya Yusuf Adam.
Shekarunki nawa?
19.
A ina kike da zama?
Brigade.
To ga ki a wajen 'yan sanda, ba mu labarin duk abubuwan da yake.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka. Ban san sunan guraren ba, sai dai a kai ni.
Wa yake kai ki wuraren?
Mai adai samu.
Kuna tsaya a unguwarku?
Mm.
Me yasa ba ku tsaya a unguwarku?
Kawai.
Kin ɗauki tsawon wani lokaci kina wannan abu?
Gaskiya zan yi wata 5 ko 6.
Kamar to za ka ce a taƙaice wayoyin da kika sata, kin saci wayoyi sun kai guda ɗari nawa?
Gaskiya su 20.
Ai ke baki yanzu nan ma sama da mutum 20 sun zo ban fai ba da wannan kes a kanki. Ya kike da wayan in kin sata?
Kawai siyarwa nake.
Hmm?
Siyarwa.
Ana sai da ita kamar nawa ko nawa ko nawa?
50,000, 30,000, 20,000.
Me yake yi da kuɗin?
Kawai kayan shaye-shaye nake siya.
Kamar me da me da me?
Syrup, zai sigari.
Har sigari kina sha? Wancan waye a kusa da ke?
Abba.
Ya kuke da shi?
Kawai ina siyan mai ne.
A wani alaka ne ya haɗa ku?
Kawai siyan mai nake yi.
Da wayoyin? Ya ce saurayin ki ne a baya har ya faɗi dalilin da ya sa kuka rabu. Me gaske?
Eh, sai kuma nake siyan mai da waya kawai.
Sai kuma kuna to ke kina da iyaye?
Mm.
Suna ina?
Suna nan.
Sun san wani abin da yake yi?
Gaskiya sun sani.
Sun sani. Ta dalilin me kika ce sun sani?
An taɓa kama ni na kira su.
Sun aka taɓa kama ki a baya?
Gaskiya su bai fi sau biyu ba.
An taɓa kama ki.
Duniya kenan. Allah ya sa mu dace. Kowa ya ja ƙaya dai sai ƙaya ta ja shi. Mai saurare, idan ka tsaya ka kalli kes ɗin Shamsiya, za ka fahimci abubuwa da yawa, za kuma ka gane cewa turren gini turren zane. Lallai iyaye sun taka rawa wajen jefa rayuwar wannan matashiya cikin halin da take nadama. Wasu da tarbiyyar 'ya'ya ba abin da ba zai jawo ba. Ita tarbiyya ba tsintar ta ake a hanya ba, ba kuma siyar da ita ake a kasuwa ba, a'a, ba da ita ake. Idan kuma aka yi ƙauran ba da ita, to rai zai dinga ɓaci a kowane lokaci. Idan kuma ka kalli abin ta ɗaya fuskar, za ka iya cewa kashi mu raba ake yi. A to idan ba kashi mu raba ba, ta yaya za a yi a ce kun san halin da 'yarku take ciki, har ma an taɓa kama ta kuma kun je beli, sannan ba ku yi wa tufkar hanci ba? Ai dole ne a ce da hannunku a ciki. Maganar gaskiya, in dai iyaye ba za su kula da tarbiyyar 'ya'yansu ba, to ko shakka babu ba za a gaji da ƙyanƙyaso irin su Shamsiya ba. Ci, sha, ilmantarwa da kula da lafiya da tarbiyya, wannan wajibi ne akan iyaye, ba wai alfarma ba ce. Kuma duk iyayen da suka gaza samar da waɗannan abubuwa, to ko shakka babu shuka suke yi wa al'umma, ba kuma lallai ne shukar ta fitar da 'ya'ya masu kyawun da za a amfane su ba. Banda rashin samun cikakkiyar tarbiyya a kes ɗin waccan 'yar ta halika, akwai kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, waɗanda su ne ummul aba'isin da ke ingiza al'umma cikin aikata kowane irin laifi. Dole ne sai mahukunta sun ƙara zage dantse wajen yaƙi da safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi, har ma da irin maganin muran nan da ke sa lumshe idanu, shi ma a hana shigo da shi, duk da na san dai akwai doka a kansa, amma dai a ƙara tsanantawa.
Makaɗin Alhaji Hanga.
Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina.
Sarki malam dan malam.
Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil.
Haka.
Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil. Inna al-batila kana zahuqa. Injini Alifa Makabu ya yan Usaini ya yan Gambo.
1988 kuma sabuwar mandula ta fito ɗan dare da malam ya uwarta ta ƙara.
Wannan mandula akwai abubuwan da ta kunsa wanda na baya duka babu.
Ƙwarai malam ɗan malam. Ƙwarai.
Kaga wannan mandula. Kaga ta yi bayanin ƙwaya, ta yi bayanin ganye, har zuwa zaƙami, har zuwa zaƙami, wannan sabuwar mandula.
Ta an daina Har da kamsan nan.
Kuma ta hana jaurar ƙwaya, tana aiki masu saya ma. Sabuwar mandula ta hana shan laƙani, kaga sabuwar mandula ta hana shan ƙwaya, kaga sabuwar mandula kuma ta hana murɗin ganye, har da hodar aljanu, wannan hodar koken sabuwar mandula ta la'anci yin wannan.
Kuma ta Ta la'anci mai yin wannan ɗan zilai da malam ya.
To madalla, wani ƙarin dalili game da kes ɗin irin su Shamshiya shine talauci, duk da cewa hakan ba zai zama dalili mai ƙarfi da zai sa mutum ya kauce hanya ba, amma hakan ba zai sa ya ƙi shiga cikin jerin dalilan da ke jefa mutane cikin nadama ba. Kinko da ake cewa Zai iya tunzura mai ƙarancin tauhidi da imani ya faɗa cikin kowane irin hali, kamar yadda na ga wasu sun wallafa a Facebook bayan ɓullar bidiyon waccan matashiya, suna cewa sun gana da ita, kuma a zantukan da suka yi ta bayyana musu cewa babban abin da ya jefa ta cikin wannan hali shine ta dawo gidansu ta ga ƙannenta suna jin yunwa kuma gashi babu abinci. Wannan ya sa ta fara farautar dukiyar al'umma domin ta ciyar da ƙannenta, kamar dai yadda wannan ruwayar ta tabbatar. To ko dai haka ne ko ba haka ba, mu dai abin da za mu ce Allah ya kyauta, kowa ya ja ƙaya kuma sai ƙaya ta ja shi.
Kai kun karantar da mu mun yi ke zambage mai wasulla mun yi tayi yanzu ilimi muka yi tun da mun sauka in waƙa ce domin san wada za mu kullata ya an ce mutum mai tujara ne sai ya haihuwa mai tujaran na ya an ce mutum gashi samna ne sai ya haihuwa samna hakikan ne ya Allah yawa mutum gado ya ba waɗa ne ya lalace tun da gado ne mun gani tun gaɗe yan masara ga abugo ya kowa da geme ne ya kayan fada hali da ya zama ɗauke ne ba kayan fada mai gida na ko kayan ba da ya juya ga wani ɗaya sarki da kan da ya.
To madalla, mai saurare, na so a ce mun yi bitar abin da ya faru a shekara ta 2024 da muka yi ban kwana da ita. To amma abin da wannan shekarar ta zo mana da shi kadai ya ishe mu yin nazari, ya kuma ishe mu tattaunawa a kansa. Yanzu duba abin da ya faru a nan jihar Kano da makociyarta jihar Jigawa, yadda wasu amare abin nasu kamar haɗa baki suka zuba guba a cikin abincin angwayensu. Na nan Kano dai ya riga mu gidan gaskiya, ya bar mata garin, kuma jami'an tsaro sun yi ram da ita. Sai dai na jihar Jigawa Allah ya taimake shi bai riga ya mutu ba, ana ci gaba da bashi kulawa domin ceto rayuwarsa da waɗanda suka kwashi irin girkin da aka zuba gubar a ciki. Tuni kuma jami'an tsaro sun shiga bincike domin gano dalilin da ya sa waɗannan amare suke ƙoƙarin hallaka mazajen nasu idan dai ta fashu maji. Wato mai saurare, taimakon da Allah ke mana a kodayaushe shine yadda yake tona asirin masu aikata irin wannan munanan halaye, ga kuma yalwa da komar 'yan sanda take da shi, kamar dai yadda ya faru da wani matashi a unguwar Rijiyar Lemo, yadda ya garkuwa da ɗan maƙocinsa ya kuma nemi kuɗin fansa na naira miliyan 50. Wannan kuma ya faru ne tun a ranar 22 ga watan Disambar bara. To sai dai cikin ikon Allah a makon da ya gabata shi ma ya shigo hannu, har ma an yi holansa, fuskarsa cike da nadama. Cin amana bai ba. Allah ka kiyashe mu da masu cin amana, ka kuma yi mana katangar ƙarfe da aikata irin waɗannan mugayen ɗabi'u. Kowa ya ja ƙaya dai, Hausawa suka ce sai ƙaya ta ja shi. To yanzu kuma bara mu je ga babban malamin addinin musuluncin nan, Sheikh Malam Ali Dan Abba, domin karɓar nasiha kan waɗannan batutuwa da muka taɓo. Akarmakallah, bismillah.
Don haka duk yadda mutane su suke ɗaukar wannan ai komai ba komai ba, aljanna ta mai rabo ce, kuskure ne. Aljanna tabbas ta mai rabo ce, amma ta allazina amanu wa amilus salihat. Su waye suka yi imani, su waye suka yi aikin da aka ce musu yi. Sai kai aikin kirki zaka samu aljanna, sai ka tafi da imani zaka samu aljanna. Amma yanzu wanda yake imanin yake aikin kuma yaje yana son shi kawai ya ci bagas. Haba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin karamcin da Allah ya masa bai taɓa laifi ba, baya da laifin, an gafarta masa ta gaba ta baya, amma yana tashi tsakar dare yana yin sallah, matarsa tana tausayin sa, daga kafarsa har kumbura take, ta ce ka kwanta kai bacci mana, kwanta ka huta, kai da Allah ya ma gata. Ya ce to kuma in zama mai godiya ga Allah mana, da Allah ya mun baiwa in gode masa, shi kuma ce la in shakartum la azidannakum, ai in nace na gode din kuma sai a ƙara mun daɗi ne. Kuma gashi nan sai da ya kai ƙarshen maleji gaba ɗaya, sai da ta kuye kure me ƙarshen maleji za a zo ran alkiyama yanzu kowa za a biye shi, annabi Adam, annabi Ibrahim, annabi Nuhu, annabi duk dan Allah a ce mu a nema mana alfarma wajen Allah, sai wa ni abin ya fi ƙarfi na, ku yi can, ku yi can, ku yi can, har sai an riski annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa zai ce ana laha, ana laha, ni ne da ita, ni ne da ita. Kuma ya zo ya faɗi ya sujjada gaban Allah, Allah ya ce tashi, maganar ibada a duniya ne ai an gama, tambayi a baka, kawai roƙi a baka. Kuma kaga shi dama tun a duniya mai roƙi a bashin ne, to zai faɗa wa Allah ga abin da yake buƙata, kuma Allah ya lamunce masa ya ce gashi nan an bashi, ana danka masa. Saboda haka daga nan kuma shikenan sai ya zo ummati ummati, ya janyo ta nasa na nasa, saboda haka shikenan sai aljanna. To wanda yake da irin wannan, kake da karamci, kake da manzon Allah, kake da alkhairi, To ka ji wa'azi, ka ɗauki wa'azi, kuma ka yi aiki da wa'azi. Amma cuta ba na mutum ba ne. Duk arzikin mutum da Allah ya tsara masa zai samu a duniya, ba sai ya ha'inci zai same shi ba. Rabon ka baya wuce ka. Bahaushe ya yi maganganu da yawa, rabon kwado ba zai hausa mu bai ce ko ya hau ma sai ya sauko. Saboda haka kuma haƙuri ne yake tarar da rabo. Idan ka yi haƙuri za ka samu. Amma ci da zuci da gaggawa a cikin al'amura su suke cutar da mu. Duk yau an waye gari kowa abin da yake so yau yau ɗin nan, yau ya fara aikin, yau ya fara kasuwar, amma so yake sai ya tarar da wancan da ya daɗe ya shekara 20 30 bai san wahalar da ya sha ba, amma so yake sai ya kamo shi. To don haka sai ya ci to bari ya sa ha'inci cikin abubuwansa. To kuma shi mai ha'inci bai fiye yin nisa ba, tafiyarsa saurin karyewa take yi, yana farawa to sai man sai ya kare, dama ka gaman da tsada. To daga nan shikenan sai ta ruguje masa mala. To kamata yi mu yi la'akari da alkhairin da yake tattare da mu ɗin nan na addinin mu, addinin na farin ciki, addinin yan gata, mu kuma mu ne yan gata. Allah ya zo ya kawo mu muna cikin alfarmar manzon Allah ɗin nan. Wallahi za ka yi sha'awa yau a ce mutum yana zuwa Madina, da ya je Madinan nan fa sai ya ji wani irin daɗi ya kama shi. Da ka tafi ka tunkari makwancin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji wani irin daɗi mala. Wani fa sai ya kukan daɗin nan fa, ka'ida ne fa. To sannan kuma haka idan za ka bar garin nan sai ka ji me kamar ka gama wata asara ce ga baki ɗaya mala. To yanzu wanda yake da wannan gatan kake manta da bakin ciki yau idan ga ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwance, to kuma shine zaka ja kanka bakin cikin da idan aka je lahira saboda haka sai dai ku yi ayaga tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi hannun riga. To kada mutum ya ha'inci. Mu tara hankalin mu wuri ɗaya, mu bi Allah da gaskiya. Allah yana ƙaunar mu kuma bai shirye yi mana asaba ba sai dai idan mu muka so. Ko kuma a'a, ɗauki ma abin da yake na tarbiyya ce ga 'ya'ya da Allah ya baka, sai ya ce ya dora maka nauyin ka tarbiyyantar da su, shi kuma ya shiryar maka da su. To amma sai ya zama na kai da ka haifa sai ka sakar wa titi su, ya ɗauko shi ya kashi almajirci, saboda yana da ɗakin da yake son zai sa amaryarsa, yaransa sun zo sun tare masa wannan ɗakin. To shi yana ganin yanzu ai ba daidai ba ne, ya za a yi, ya fi son amarya da 'ya'yan nan, to bari ya kai su almajirci yanzu. To wannan ya ha'inci waɗannan yara. To shi ma wannan ha'inci ne, duk wanda ka gutsire wa damarsa, to saboda haka ka ha'ince shi, ka kware shi, ka cutar da shi. To idan muka duba maganganu da Allah tabaraka wa ta'ala ya Allah da kansa sai yake faɗa cikin Alqur'ani, ya ce ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Sai ce kada ku ha'inci Allah. Mu'minai fa Allah ya kira ce ku mu'minai. Kaga mu'minai su ne mutanen arziki, mutanen kirki, amma aka ce ku mu'minai kada ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, kada ku ha'inci amanoninku. Dama amana ce ta sa idan a kasuwan je, in ma menene, in ma dan ne da aka baka, matar ce ka je ka auro, bai amana ake bayarwa. To duk abin da kai yanzu ka kasa ci da ita, kasa shayar da ita, kasa tufatar da ita, ka ci amanarta, ka duddura mata ashar, ka kama ta, ka jibge ta, aka yi kutufo da ita, saboda haka an ci amanarta. Wannan dina daga cikin cin amana. To sai Allah ya ce kada ku dinga cin amanonin da ke tsakaninku, an tunta alamuna alhali kuna sani. To idan Allah ya ja ma kunne akan abu, kai ka san idan ka ki bin wannan daidai kuma ka aikata abin da yake ba daidai ba, to akwai tanadi. Saboda haka mummunar illa ce.
Haka Allah ya samu dace. Muna godiya sosai da lokaci da aka ba mu aka yi wannan bayani.
To alhamdulillah, Allah ya kaddara mana saduwar lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To madalla, mai sauraro, bara mu lalubi birki mu taka, idan Allah ya kai mu wani satin ka ji mu da ci gaban shirin. Sunana Suleiman Ibrahim Suleiman da na gabatar nake cewa fi amanillah.